نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. وأصلي وأسلم على خير البرية وأزكى البشرية نبينا محمد صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أولي العقول السنية والنفوس الزكية ومن تبعهم إلى يوم الدين بأعمال طيبة رضية. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahaliccinmu mai kowa mai komai, wanda ya raya mu zuwa wannan yammaci mai albarka, yammacin Lahadi 27 ga watan Muharram, hijiran manzon rahama sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekara 1448, wanda ya daidai da 12 ga watan Yuli shekara ta 2026. Allah subhanahu wa ta'ala cikin yassarewarsa da ƙaddarawarsa ya ƙara haɗa mu a wannan cibiya mai albarka, Markazu Salafiya, wacce take lamba 46 titin Majarar Tudun Wada Zaria, domin ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka, Alalaita Shabab Ya'udu Yawman, na babban malaminmu, masoyinmu, fadilatu a Sheikh Dr. Muhammad bin Abdullah Zarban Al-Ghamidi. Allah ya haskaka makwancinsa, Allah ya dada ayyukansa, Allah ya ɗaukaka darajarsa, Allah ya mabayansa albarka, Allah ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdaus. Ya Allah, da mu da iyayenmu da malamanmu da ‘ya'yanmu da iyalanmu da sauran musulmai gaba ɗaya. Bayan haka, akwai rashi da aka yi sati da ya wuce na Alhaji Bala, wanda na so in yi ta'aziyya a farkon karatu sai na manta. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya masa gafara, ya haskaka makwancinsa, ya yadda da ayyukansa, ya azurta shi da Jannatul Firdaus. Ya Allah, mu kuma ka raya mu rayuwa mai albarka, idan ka tashi karɓar rayuwarmu ka karɓe mu a hali mafi kyau. قال المصنف رحمه الله تعالى: ألا ليت الشباب يعود يوما فأغتنم قول رسول الله صلى الله عليه وسلم: سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله، وعد منهم: وشاب نشأ في عبادة الله. فأجتهد في أن أكون من هذا الصنف الذين يفوزون بهذا الفضل الكبير والخير العظيم في يوم لا ينفع فيه مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. فهنيئا لكل شاب وفقه الله تعالى لاغتنام هذه الغنيمة التي يبشر بها الصادق المصدوق عليه صلوات الله تعالى وسلامه، ليكون بفضل الله تعالى ممن أخبر عنهم رسول الله صلى الله عليه وسلم بقوله: عجب ربك لشاب ليس له صبوة. ولا ريب أن هذا لا يأتي عفوا، بل لا بد من الاجتهاد والمجاهدة والصبر والمصابرة والجد والمثابرة على تقوى لله وثقة بوعده، وهو سبحانه لا يخلف الميعاد. Wannan shine babun da muka koro bayani a kansa a majalisin da ya gabata, inda malam a cikin wannan babi, kamar yadda ya saba, yake begen ƙuruciyarsa, cewa ina ma da ƙuruciyarsa za ta dawo. Wanda ƙuruciyar nan, kamar yadda muka sani, wani lokaci ne wanda ake la'akari da shi a matsayin ginshiƙin rayuwa. Wasu shekaru ne waɗanda a kansu ake gina abin da zai biyo baya na rayuwa. Shi yasa inda za ka ƙara fahimtar cewa, ko abin da zai ƙara taimaka maka ka fahimci cewa ƙuruciya ita ce ginshiƙin rayuwa, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: hatta idza balagha ashuddahu wa balagha 40 sanatan Qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Allah subhanahu wa ta'ala yake bayanin wasiyar da ya yi ma bayinsa na ƙwarai da ɗabi'ar da bayinsa na ƙwarai suka ɗabi'anci da su, ɗabi'un da bayinsa na ƙwarai suka ɗabi'anci da su, wanda daga ciki shine hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sana, lokacin da ya gama kai ƙarfinsa, ya kai ƙololuwar a zamansa namiji, ko kuma rayuwarsa ta gama ginuwa, ya gama kai a ƙololuwar rayuwarsa, sai ya ce wa balaga 40 sana, kuma ya kai shekara 40. Kamar ana so a ce da mai sauraro ko mai karatu, bayan shekara 40 me ya rage? Gangara. Me ake nufi da gangara? Ba ana nufin rayuwar ta ƙare ba, a'a. Wanda ya kai shekara 40 ya maimaita irin shekara 40 ɗin nan, to ba dai a yanayin da yake a shekara 40 ɗin da ta wuce ba. Kuma shekarun al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi ma baina 60 au 70, to kaga bai ce 80 ba. To wanda ya kai 40, in ya ci sa'a ne ya samu 30, ya kai 70 kenan. In ba haka ba, kila ba lallai ya samu wannan ba. To in ka fahimci wannan, sai ka gane sirrin da ya sa Allah subhanahu wataala ya ce wa balaga 40 sana. Kamar a fakaice ana ce da kai, duk wanda ya kai shekara 40 a rayuwa, Allah ya gama haɗa masa ni'ima, kuma Allah ya gama, kamar ka ce a Hausa, ɗaga masa ƙafa. Allah ya gama masa jinkiri, Allah ya gama bashi dama. Me dalili? Saboda duk wani mental maturity, duk wani wata nuna ta hankali da hangen nesa da ganin jiya da yau da amfani da su wajen amfanar da kanka da al'umma, ka gama samun wannan dama. Wannan yana daga cikin sirrin da yasa ake aiko annabawa a shekara 40. Mun fahimta? To wannan lokacin da kowa yake hankoro da himmatuwa akan ya amfani da wannan lokacin wajen gina rayuwarsa, domin duk abin da zai biyo baya ana gina shi ne akan wancan ginin na farko. To wannan lokacin da kake ciki, kai mai sauraro, shine malam yake begen ina ma wannan damar za ta dawo. Kuma ko da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara mu mutum a zahiri mai ƙaramin jiki ne ko mai kyan jiki, to in shekarun suka ja, jikinsa a can ciki yana ba shi labarin cewa mun ja, mun kwana biyu. Ko da shagiri ne, ko da bai da gemu, balantana a ce furfura ta bayyana, amma ƙashin da ya kai 60, 70, ƙiƙiƙi ɗin da za a riƙa ji a ciki, shi mai jikin yana ji ko da na kusa da shi bai ji. Ko ba komai, idanuwa za su ba da labarin cewa mun kwana biyu. Tun ana gasar hango abin da aka rubuta a can, tun yana cewa ya fi kowa ganewa, ya fi kowa hangowa, sai kaga ya fara sa gilashi da tabarau, sai kaga baya hangowa, baya ganewa. Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq. Saboda haka jiki yana amsawa, ko da a zahiri shekarun ba su bayyana ba, ko da a zahiri ana ganin cewa mutum ai ya kai 60, amma a kalle sai a ce a zahiri kamar bai fi 40 ba. Ina tunawa da jiya muna magana da wasu 'yan uwa, sai ɗaya daga cikin wanda muke tattaunawa da shi sai yake ce ma wani da ya zo muna gaisa, sai yake cewa, "Malam, amma fa jikinka baya nuna shekarunka." Sai ya ce, "Ina, abin da ke ɓoye a jikin yana faɗa min na kwana biyu." Sai ya tuna min da ƙasidar wani bawan Allah, wani tsohon Minister of Works na Saudiya, adibi ne, ma'ana mawaƙi ne na gaske a ƙasar Saudiya. Allah ya masa fasaha, Allah ya masa adan zance, Allah ya masa zalaƙa.
Yana da waƙoƙi masu ban sha'awa. Daga cikin waƙoƙinsa masu ban sha'awa waɗanda aka yi Saudiya ta yi alfahari da su, akwai wata gada da Sarki Fahad ya gina tsakanin Saudiya da Bahrain. In ka je bodar Saudiya da Bahrain wajen Dammam kenan, to ruwa ne. To sai Malik Fahad sai ya yi gada, wacce in ka hau gadan nan za ka yi wajen awa 1 kana tafiya a kan gada, a kan ruwa take. Ran da aka zo za a buɗe gadar, sai shi wannan mawaƙin Ghazi Al-Qusaibi kenan. Mawaƙi ne na gaskiya wanda yake faɗan abin da yake na gaskiya. Sai yake cewa darbun min menene kasida mashhura, yana yaban wannan gadar, yana siffanta ta da wasu lafuzza masu ban sha'awa da ban ƙaye sosai. To a taƙaice shi wannan shine Minister of Works ɗinsu a wannan lokacin, ya rasu kamar shekaru 10 sha wani abu da suka wuce. Wata rana ‘yarsa wacce bata wuce shekara 8 ko 9 ba, da ta zo ta matso kusa da shi, sai take cewa, "Baba, ga wata furfura ta fito a kanka." Sai tana bin kan, tana ƙoƙarin kamar tana ja, tunda ita mablaghuha min al-ilmi wal aql, tana ganin meye wannan, kamar za a iya cirewa. To wannan yanayin da ta zo tana karkata ta duba kan shi ta nan gefen, ta duba ta can ɓangaren, kun san fasahan mawaki, kawai sai ya fitar da kasida. Sai ya ce, malat ala sha'aratil bidi taqtifuha yara, sunanta Yara, yarinyar, ba yara na yara ba kuma. Malat ala sha'aratil bidi taqtifuha yara wa tadhaku la arda lakal kibara. Sai ya ce, ya dumyati habki tarattil mashiba huna famahtiyaluki fi shayb alladhi istatara. Kasidar akwai daɗi, akwai fasaha. Ya ce ta karkata kanta da jikinta da hannunta tana bibiyar inda furfura ta fito a kaina. Wace? Yara, ‘yarsa kenan. Sai ce wa tabhaku, tana haka tana dariya, tana cewa la arda lakal kibara, baba ban yadda shekaru sun zo ba, ban yadda ka tsufa ba. Sai ce ya dumyati, ya ke ‘yar wannan ƙaramar yarinyar tawa mai sanya min sanyin ido lokacin da nake ganinta ko nake kallonta. Habki qarattil mashiba huna, ki kaddara kin tsitsige waɗannan furfurar da suka fito a kaina. To fa mahtiyaluki fi shaybi alladhi istatara, ya zaki yi, wata dubara kike da ita akan furfurar da take cikin jikina wanda ni kaɗai nake jinta? Shine ashahid. Mana duk yadda ake ganin kyan jiki da wani penal beating da wani wanda suke rina gashin din a ce har yanzu da ɗan saura da me, duka wata rana za ta bayyana, ko kuma dai jikin ma zai amsa kira. Din su shekaru kira suke, in suka amsa kuma dole, in suka kira dole a amsa. To irin dai wannan yanayin da wannan ƙuruciyar da ake ta ƙoƙarin a alkinta ta, a tattale ta, a kula da ita, to ita ce malam yake cewa ina ma da ƙuruciyar za ta dawo. To algafata malam, inda wannan damar za ta samu, me za ka yi? Sai ce fa aghtani maqawla rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kaga tsufar da ta yi kyau kenan, tsufar da aka gina ta akan hasken Qur'ani da sunnar manzon rahama sallama, ba tsufar wanda ya tsufa yana tunanin ina ma da shekaru za su dawo, da ya ƙara fantamawa, da ya ƙara miƙe ƙafa, da ya ƙara sheƙe aya, ka ai mu ba mu ci ƙuruciya ba, da za mu samu dama. Ina wannan ba ita ce tsufa mai ban sha'awa. Akwai wasu wanda shekaru za su ja a cikin rayuwansu, in aka zo ana magana akan ƙuruciya, wani har za ka gana irin yana jan numfashin nan, ina ma da zai samu dama. Amma shi inda damar za ta samu, ba a irin wannan tunanin za ta ƙare ba.
Akan ya fantama ne, akan ya ƙara murza ƙuruciyarsa, ya taka leda leda ta ƙuruciya da jin daɗin rayuwa. To amma dattijantakar da ta ginu akan addini, to shi mai irin wannan ga burinsa shine yana ganin bai amfani da damar da ta gabata wajen shiga cikin waɗanda manzara masu sana ya ambata, mutane bakwai da Allah subhanahu wataala zai musu tagomashi da inuwantuwa da inuwa ranar tashi alkiyama, ranar da babu wata inuwa sai inuwarsa subhanahu wataala, wanda a cikinsu wa'adda minhum. Malam sai bai kawo mana hadisin gaba ɗaya ba, duk da ya san kana buƙatar ka ji hadisin, amma sai ya kawo kai ka point of concern inda ya fi buƙatar hankalinka ya jawo zuwa gare shi. Sai manzara masu sanan ya ƙirga daga cikin mutane bakwai ɗin nan, wa shabun nasha'a fi ibadatillah, saurayi wanda ya taso ko yayi rayuwa akan bautar Allah. Ko shakka babu, wannan babbar ni'ima ce, ka ga mutum da ƙuruciya, ka ga mutum da samartaka, lokacin da kayan alatin duniya suke fisgar ƙwaƙwalwa da tunani, shi kuma ya turke kanshi akan ibada, ya turke zuciyarsa akan abin da Allah da manzansa suke so. Wannan babbar ni'ima ce da Allah yake ma wasu daga cikin bayinsa. Wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu haddin azim. Sai mai babbar rabo. Ila budurwa ce wacce take tasowa a lokacin da ire-irenta suke bayyana tsaraici, ire-irenta suke sheƙe aya, ire-irenta suke yin abin da bai kamata ba. Ita kuma sai ta ce, ina, Allah subhanahu wata'ala da ya halicce ni ya umarce ni da hijabi, ya umarce ni da kaza, ya umarce ni da kaza. Lokacin da ake wanke kwakwalen wasu su yi fito na fito da addini, sai ta ce, ina, a nan shiriya take a tafarkin addini, in na kauce na kama hanyar bata. To lizimtar waɗannan tintintini da aiwatar da su a rayuwa ta yau da kullum da ibada, to na daga cikin siffofin saurayi ko kuma budurwar da na sha'afi ibadatillah. A ƙa'ida, duk nassin da ya zo bai zama keɓantacce ga mace ko namiji ba, kaji an ambace wani wata falala da romo a cikinsa, to ya um wala ya hus, sai ka ɗauke shi yana da gamamman hukunci. Saboda haka nan da aka ce shabun na shafi ibadatillah, kawai da wani saurayi ya ce, a ka ji falalan mu samari, a'a, har da su ‘yan matan. Saboda duk wata siffar fisge-fisgen ƙwaƙwalwa da yadda shaiɗan zai wuji-wuji da ƙwaƙwalwar saurayi, to ai yana yi da budurwar. Ƙila ma wani lokaci budurwar ta samu kanta a wani yanayi na matsaloli, ƙila rayuwar jami'a take yi, ƙila karatu take yi, za ta fito daga gida ta je makaranta, ta zauna a makaranta, ta yi cakuɗeɗeniya da wasu waɗanda tunaninsu markwaɗaɗɗe ne, juyayye ne, jirkitacce ne, amma sai ta tabbatu akan gaskiya. Wata fa'ida hadithiyya ta hadithi mai tsadar gaske, wannan lafazin na shabun na sha'afi ibadatillah yana fa'idantar da mu cewa duk lokacin da zuciya ko ƙwaƙwalwa ko mutum ko mace, namiji ko mace, suka samu kansu a wani yanayin da ibada take wahala a cikin wannan yanayin, to tabbatuwa akan gaskiya yana samar da daraja da martaba a wajen Allah. Ƙila ka samu kanka a environment, a wani yanayin da ba a damu da ibada ba, to duk wanda ya lizimci ibada a wannan yanayin, ibadarsa tana da daraja da ƙima, saɓanin wanda a inda kowa ibada yake. Mun gane? Me ke tabbatar da wannan? Fatuba lil ghuraba.
Bada al-islamu ghariban wa sayaudu ghariban fatuba lil ghuraba. Waɗanda ana tsitsinto su, ana ƙirga su saboda ƙarancinsu a cikin mutane. Mun fahimta? Wanda wannan babin a hadisance, a fiƙihunce, a babin ibada kenan, babi ne mai faɗi wanda malamai suke tattaunawa a kan shi, a kan duk lokacin da hankalin mutane bai cika karkata zuwa ga wata ibada ba, kai sai Allah ya taimake ka kai tunanin wannan ibadar kai, to ibadar ka tana samun daraja ta musamman a wajen Allah. A'a, me ya fifita sallar dare ne akan sauran abin nan? Saboda ƙarancin masu yin ta. Ko kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Mun fahimta? Shi yasa daga cikin fiqhun wannan babin shine ka riƙa bibiyar ibadojin da mutane suke sakaci da su, kai kuma ka turke kanka a wannan babu. Yana shortcut ne na alaƙa da Allah. Me yasa zikiri a kasuwa yake da daraja? Saboda mutane lahiyatan qulubuhum, sun shagala, ana ba ni ai mun ragi ai kaza, kai kuma kana astaghfirullah, subhanallah. Me yake da daɗi da kima a wajen Allah a ce ga wasu suna cikin kasuwa mutum 10,000 a wata awa ɗaya, a ce kai kaɗai ne ka ce astaghfirullah? A cikin mutane 10,000 a kasuwa ko 100,000, a ce kai kaɗai ne ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kai a zikirin shiga kasuwa. So nawa ne muke tunowa da wannan zikirin ma in zaka shiga kasuwa? To a ce a cikin kasuwar yau mutum 50,000 sun shiga kasuwar, kana cikin mutane biyar da suka yi wannan, waɗanda aka rubuta su ilaihi yas'adul kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa. Wani malamin yana tattauna akan wannan babu, sai yake cewa akwai wata rana da Allah ya jarrabe shi da ciwon matsala a cikin zuciya. Sai aka yi masa MRI, wannan akwatin da ake tura mutum kenan a cikin, aka gano cewa akwai daskararren jini a wani ɓangare na zuciyarsa. To bayan wani lokaci ana likitoci suka yi ta tattaunawa akan za a yi aiki ko ba za a yi ba. To ka san in aka zo za a yi aiki, to akwai tasa-tasan da ake yi ko da an yi su domin a duba yanayin mutum yanzu, ya yanayin shirin jikinsa na ya karɓi surgery da sauransu. To daga cikin abin da za a yi hadda maimaita wancan MRI ɗin, shigar da mutum cikin wannan akwatin na awo da za a yi. To da aka zo za a sa shi, sai Allah ya kawo masa wata ilhama. Kun san taufiki ne daga Allah. Wato jama'a, amma tuna maka wani aikin alkhairi dacewa ce, datarwa ce daga Allah. To da aka zo za a sa shi, sai ya tuno ya ce, yanzu waɗanda suka taɓa yi ma Allah sallah ta nafila a cikin akwatin nan ƙila ba su da yawa. Sai Allah ya kawo masa wannan ilhama, sai ya ce a jira shi bari ya alwala. Aka tura shi cikin akwatin. To kun san thesis ɗin ko awon kala-kala ne, akwai wanda za a ce ba motsi, ba buɗe ido, ba komai. Sai dai kai ta jin ƙaran mashin ɗin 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 ɗin. To ana shigar da shi, yana shiga sai ya kabbarta sallarsa. Kaga tawfiki ko? Ya yi ta nafilfilinsa, ya yi ta nafilfilinsa. Da ya fito sai ya yi tawassuli da wannan ibadar saboda ƙarancin masu yinta. Ya ce, ya Allah, gashi na shiga wannan akwatin, ga abin da na, ya Allah ka karɓa min kuma ka yaye min damuwa. To bayan an fito da shi, sai wata nurse a gefe, ‘yar Egypt ce, ba Misiriya ce, sai ta ce, to dama su Misrawa suna da wani slogan da suka saba faɗan shi, sai su ce salli alal habib albak yatib, Qalbak suke nufi sai, amma tun da qaf a suke cewa salli ala alhabib albak yatib. Ka lizimci ma annabi sallama salati, zuciyarka za ta yi daɗi, za ta tsarkaku, za ta yi lafiya. Kawai sai ta kalle shi ce salli ala alhabib albak yatib, irin ɗinta ba shi natsuwa cewa kai ta salati. Wanda wannan kuma akwai fa'ida. Fa'idar ita ce za ka iya zama bajimin malami, amma wata rana wani ɗan cancan ƙasa ne zai tunasar da kai wani abin da zai amfane ka. Saboda haka babban wanda yake makan shi rowa, wanda yake ganin cewa akwai wasu nau'in mutane da su suka isa su yi masa su faɗakar da shi ko su yi masa nasiha. To tana faɗan wannan sai ya ta salati, ya ta salati, ya ta salati. Aka mai da shi ward kafin likitoci su zo su yanke hukunci. Kawai sai fara jin cikin shi yana juyawa, cikin shi na juyawa, cikin shi na juyawa, sai amai, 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 amai. A aman nan sai ga guda-gudan jini yana fitowa. Kun san bawan Allah nan ba ya masa wannan surgery ba, jinin gaba ɗaya ya fito. Jinin gaba ɗaya ya fito. Me ya sirrin? Wallahu alam. Salata na sallallahu yana ciki. Idan tukfa hammuk, haka annabi sallallahu ya ce. To wa ayyu hammin a'zam min marad alqalb? Ai damuwa ce. Daga ciki kuma wancan ibadar da masu yin ta suka yi karanci, Allah ya datar da shi yayi kuma ya tawassuli da ita. Saboda haka daga cikin fiqhu na ibadat, ka riƙa bibiyar ibadojin da mutane suka yi sakaci da su ka yi. Amma inda gizo ke saƙa, kar a zo majalisa ka ce ai ni na mai da hankali ne akan waɗannan ibadojin. Ina tayarka ta fashe akan highway. Ai ka bari sai a gaban Allah, ko kuma in wata matsala ko damuwa ta same ka kai ta wasu ne. Wannan shine mu riƙa ƙoƙarin ɓoye ibadojinmu, mu riƙa ƙoƙarin ɓoye ayyukanmu na alkhairi. Jama'a, ba ka jiran yabon mai yabo fa, ba ka jiran ambatan mai ambato sai Allah. So duk yadda za ka yi ka birna ayyukanka, wallahi kai ka gina wannan alaƙar da Allah, akwai natsuwa, akwai wata rayuwa mai ban sha'awa wacce za ka riƙa jin ka gina wata alaƙa da Allah wacce take mantar da kai sauran mutane. Kuma a wannan hadithin na Abu Huraira na mutane guda bakwai ɗin nan, tara daga shida daga cikinsu ai duka suna da alaƙa da ikhlasi ne, da alaƙa da Allah da sauransu. Ina fata mun gane. Malam ya ce fa ashahida fi an akuna min hadha sinf, inda dama za ta samu zan himmatu in kasance cikin waɗannan, cikin wannan yanki na mutane ko samari waɗanda suka taso a cikin ibadar Allah. Akwai wata fa'ida mai matuƙar muhimmanci ko a hadithi ko a Ƙur'ani, idan ka ci karo da wata aya ana ambato siffofi na mutane, mecece manufar waɗannan siffofin ko ambatansu? Shi ne ka yi ƙoƙari ka shiga cikinsu. Sari'u ko wa sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra wad dharra wal kadhimina al ghayz wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah. To sai ka duba, sai ka auna kanka, ina nauyi na yake a wannan babu? Ina cikin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra, ina ciyarwa, ina sadaka. Wal kadhimin al ghayz, ya nauyi na yake a wajen danna fushi? Da ka taba ni ne an ce kule ka ji tas, da ka faɗi ɗaya ne in baka tara. Mutum mai yawan ashar ne, mutum mai kaza ne, sai ya auna kuma ya yi adalci ya ga nawa zai ba kanshi daga 1 zuwa 100. Kuma babu macuci kamar wanda ya cuci kanshi, ma'ana ya san bai kai kaza ba kuma ya ɗauka yana da shi. Wal'afina anin nas, ina nauyinka yake a babin yi ma mutane afuwa? Kai kafin ai afuwa sai an yi mitin so ɗaya, so biyu, so bakwai, so 30, kana ta cewa har can a ƙarshe ka ce to wallahi na yafe amma ba zan manta ba.
Haka afuwarka take? A baka cikin wal'afina anin nas. Mun fahimta? Koko afuwarka ta yi kama da wanda zai ce ya yi haƙuri ne, amma kawai wata rana sai ka ga mutum nan nan fa ya yi min kaza, sai da aka matsa min na yi masa afuwa. Ha, ta ba kai afuwa ba. Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Faman afa, me ma'anan afuwa? Ita ce bayan tayar mota ta wuce, bayan sawun ƙafa ya wuce, bayan sawun keke ya wuce, a zo kuma a yi filastan wajen a share yadda in ka zo ba za ka gane an taɓa yi ba. Shine fa afuwa. Shine asalin a larabce kalmar afuwa. Ma'ana za a koma ka allam tagna bil ams, kamar bai faru ba. To ina ga ina masu cewa to na yafe, amma wallahi zumunci dai irin na da ba zai dawo ba. Duka wannan yana cikin kalmomin mu. Na yi haƙuri amma dai zumunci irin a ni yanzu na riga na aje ka a wani babi, zumunci irin na da ba zai dawo ba. Ha, faman afa wa aslaha, kaji sai Allah ya ce wa aslaha, wa aslaha, aka inganta aka gyara. Ƙila ma bayan afuwar alaƙa da zumuncin su fi kyautatuwa fiye da da. Wannan shine su, ita ce siffar ‘yan aljanna ɗin. So a taƙaice sai ka auna kanka a wannan babu. Kaji Allah yana cewa alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim. Sai ka auna kanka. Kaji Allah yana cewa wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama walladhina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama. In baka sallan dare to ka san ka fita fa. Kwarai da gaske, akramakallah. Eh, wa ibadur rahmani, ibadur rahmani dai da Allah ya musu jinjina ya gaishe su, in sahha ta'bir, in lafazin daidai ne, aka jinjina musu. In baka cikin walladina yabituna, in ka sanya giya daga 11 sai salamun hiya hatta matla'il fajr, to baka ciki. Walladina idza anfaqu ko walladina yaquluna rabbana asrif 'anna adhaba jahannam, rabbana asrif 'anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama. Ina roƙon Allah da kake akan ya kare ka daga azaba. Walladina idza anfaqu lam yusrifu. Mutum mai almubazzaranci ne, yana kashe dukiyarsa yadda ya ga dama, an yi magana ya ce ai dukiya ta ce, to wallahi bai ciki. Kuma ba dukiyarsa bace, ta Allah ce. Me Allah ya ce? Ya ce mustakhlifina fi, ko mustakhlifina fi, abin da aka hannanta muku a hannunku, kaga ba naka ba ne. Walladina la yad'una ma Allah ilahan akhar, duk wanda yake hada Allah da wani, duk wacce take zuwa wajen boka, duk wanda yake ganin cewa yana neman mulki sai an yi wani kulle-kulle zai samu, to automatically ya fita daga cikin ibadur Rahman. Wanda yake abin nan yake zina, automatically ya fita. Wanda ya kashe rai ya fita. Wanda in yayi zunubi baya tuba ya fita. Inda Allah ya ce illa man taba. To a taƙaice in ka ji irin waɗannan jerin gwanan siffofin, to kai sai ka auna kanka. Saba'atun yudhilluhum, kowa yana son ya samu inuwa ranar tashin kiyama. To a sai aka ce na ɗaya kaza, na ɗaya, na biyu kaza, na uku, sai ka ce ina niki a wannan bawo. Shine abin nan practical aspect, ba alhudahudanci da karantawa ba ne, a'a, ɗabbaka shi a aikace da shiga workshop na bita a babin aiki shine abin da ya kamata. Malam ya ce alladhina yafuzuna bi hadha al-fadl al-kabir, ina ma zan samu damar shiga cikin irin waɗannan mutanen waɗanda za su dace da wannan falalar ko martaba mai girma, wal khairil azim, da alkhairi mai girma wanda yake na musamman, fi yawmin la yanfa'u fihi malun wala banun, a wani yini ko wata ranar da dukiya ko mun yawanta, ‘ya'ya ko mun yawansu, Ba sa amfanar da ma'abocinsu da komai, illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya zo gaban Allah da lafiyayyar zuciya kubutacciya, wacce ta barranta daga shirka, ta barranta daga duk wata tsatsa da wata dauɗa ko wani datti, a sawa'un na cututtukan sha'awa ko cututtukan shubha. Wanda ya zo gaban Allah da irin wannan siffar ko wannan nagartacciya, lafiyayyar zuciya tsaftatacciya, to shine dukiyarsa za ta yi masa amfani. Shine fiqhun aya. Yanzu akwai mutanen da ashe dukiyarsu za ta yi musu amfani ranar tashin kiyama. Akwai waɗanda ‘'ya'yansu za su yi musu amfani. Su waye? Man atallaha bi qalbin salim. Da Allah ya ce tabbat yada abi lahabin wa tab, sai aka ce ma aghna anhu maluhu. To ashe akwai wanda yughni anhu maluhu kenan. Akwai wanda dukiyarsa za ta yi masa, tun daga shi da aka tsine masa aka kore shi, sai aka ce dukiyarsa ba ta yi masa amfani ba. To ashe wanda ya shiga da'irar rahama shi kuma yardajje ne a wajen Allah, ashe shi dukiyarsa da yayansa za su yi masa amfani. Mun fahimta? Wannan mafhumi ne na irin waɗannan nasoshin, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah. Waye yafi bacewa kamar wanda ya bi san ran shi ba tare da bin tafarkin Allah ba, ko ba bisa shiryarwar Allah ba? Ashe wanda ya bi san ran shi bisa shiryarwar Allah, shi ba batacce ba ne kenan. Misali, mutum ne ya yi aure, zuciyarsa tana son aure. Wa ya ce ya yi aure? Allah. To ita ba hawahu ala hudan min Allah, saboda haka sai ya samu lada ma. Sunna kuma ta manzara masu sala ko arama. Mun fahimta? Sai ya kasance duk abin da zai biyo ma na rayuwar auren har alaƙar auren akwai lada. Wa fi bid'i ahadikum sadaqa. Amma inda gizo ke sakan, manittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah. Mun fahimta? Mutum yana son gida na alfarma daidai gwargwado din ya ji daɗin bautar Allah. Wannan hobby ɗinsa ne, abin da yake sha'awa ne, ko kuma wani abu ne da yake burge shi dai, sai ya gina shi aka da dukiyar halas, kuma a cikinsa aka bauta ma Allah, aka yi abin da ya kamata. Kaga ittaba'a hawahu bi hudan min Allah ko ala hudan min Allah, saboda haka babu matsala. Wannan ka'ida ce da za ta taimake ka. Ina masu hobbies, ina masu hiwayat, abubuwan da muke so, to sai ka auna su akan ma'aunin shin Allah ya yarda da su. Shikenan, Allah ya yarda da su, sun wuce ƙanƙara, ma'ana sun wuce shinge, kenan ba su da matsala. Malam ya ce fahani'an likulli shabin waffaqahu Allah ta'ala liktinami hadhihi al-ghanima. Ma dalla, kai Alasan barka, ko ina yin Alasan barka da jinjina da taya murna ga dukkan wani saurayin da Allah ya datar da shi ya ribaci wannan damar. Kalmar hani'an kalma ce mai zurfi ta Larabci. Hani'an, asalin kalmar daga hanu'a ko hani'a. In muka ce hanu'a, hamzar akan me take? Mu koma rasmi, mu koma imla'i. Hanu'a, hamzar akan me take? Akan me? Akan wani ya faɗa, akan wawu. Hanu'a, hamza akan wawun take. Don muka ce hani'a fa, akan ya'u, yawwa. In muka ce hana'a fa, akan alif. To kalmar hana'a ko hanu'a, hani'a, asalinta a Larabci mai zurfi tana da alaƙa ne da abinci, amma ba kowane abinci ba. Abincin da in ka ci za ka ji daɗi, in ka kalle shi zai burge ka, in ka ji ƙanshin shi zai sihirce hancinka, sannan in ka gama ci ba zai jirkita maka ciki ko ya ɓata maka ciki har ku yi zumunci da can wajen ba.
Mun fahimta? Wannan shine al-at'amul hani kenan, shine asalin abin nan. Shi yasa idan ka ji ko a Ƙur'ani ko a wani Larabci an yi amfani da wannan kalmar, to an aro ta ne daga wancan lungun mai zurfi. Kamar yadda Allah ya ce, fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'an. Kai a Hausa sai a ce halas malak, ba mai tambayar ka. Ma'ana anan, idan kuka zo kuka ba matan da kuka aura sadaki, to ku ba su sadakin cikakke, babu tauye mudu. Amma bayan kun ba su sadakin, sai amarya saboda jin daɗin zamantakewa, saboda ka yi wuji-wuji da zuciyarta, ka mata ɗaurin minti, ta ce, ka aini gani nan, sai yadda ka yi da ni, sadakin ma ɗauka. To fa kuluhu hani'an mari'an, ka sa mata albarka kuma ka ci sadakinka da kai. Mun fahimta? Hani'an mari'an. To me ma'anar hani'an mari'an anan? Ma'anar hani'an mari'an shine yanzu ka ci halas, kuma gobe ba wanda ya sai zo ya tambaye ka ya ce me yasa ka ci. Shine abinda in ka ci, ka ci lafiyayye, kuma ba zai bata maka ciki ba, babu maghabbatul amr, babu baya mai matsala. Mun fahimta? Shine asalin hani'an. Kamar yadda a mursalat, kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun. Kamar yadda yar uwarta a ina, kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. To shine hani'an. Yanzu kaga hani'an har ta zama Hausa ma, yace hani'an, ko yace hani'an. To malam Bahaushe sato waye hani'an dai balarabiyar kalma ce. To baba ya ce aro waye. Eh, to ba laifi, mun karba. Arowa kuka yi, baba. To daga nan wannan kalmar ta samu juye-juye na yau da kullum har aka samu tahni'a. Tahni'a shine ai mutum fatan alkhairi, ai masa murna. Daga nan ne aka samu kaji kana karanta littafi ko wata makala, kaji ana cewa liyahnikal walad, da irin waɗannan istiqaqat na kalmar hani'an da hanu'a, hani'an da sauransu. To hani'an anan kaga alasan barka ne da taya ka murna. Hani'an, madalla da wanda ya zama abin sha'awa, abin buga misali. Waye? Wanda Allah ya datar da shi ya samu damar amfani da wannan damar. Wannan kalmar da malam ya amfani da ita ta waffaqahu Allah, kalma ce mai tsada, wanda Allah ya datar. Jama'a, ashe ba dabara ta bace, ashe ba din na shiga makaranta kaza bace, ashe ba din na je gari kaza bane, a'a, tawfiki ne. Wani yana ji yayi arba fa da Annabi sallallahu alaihi amma bai shirya ba. Kai kuma yanzu baka ga Annabi sallallahu alaihi ba, ka ji ayu, ka ji hadisi, ka ce sami'na wa ba. Wani ya ji kututturan dabino fa yana kuka yana magana. Wani ya ji ya ga abubuwan ban mamaki da suka faru da manzon Rama sallallahu na mu'ujizozi, amma kuma bai imani ba. To kai sai Allah ya datar da kai, saboda haka ka gode ma Allah, kar ka rudu ka ɗauka dabarar ka ce, a ai din ni hafizi ne, ai din na iya kaza ne, ai islamiyyan nan fa mun daɗe muna zuwa, ai kaza. Ina, duk ba nan take ba. Wallahi datarwa ce daga Allah. Saboda haka ka roki Allah ya datar da kai. In kuma ya datar da kai, ka roƙe shi wanzuwa akan gaskiya. Shi yasa daga cikin addu'o'in bayin Allah, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma. Ka gani? Ba'da idh hadaytana suke ta, kar ka zamiyar da kafafunmu ya Allah bayan ka shiryar da mu. Akwai tashin hankali da firgicin zuci a da yake samun zuciyar da ta san Allah duk lokacin da fitintinin duniya suke ƙara yawa, sai mutum ya riƙa tsoron kada zuciyar shi ta samu matsala. Wasu daga cikin mutane Sun ga gaskiyan nan fa, sun yi arba da ita, sun fahimce ta, sun bi ta ma, sun bi tafarkinta, amma kwatsam suka zame. Watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytan fa kana min al-ghawin. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث ذلك مثل الذين كذبوا بآياتنا فقصص القصص لعلهم يتفكرون. Mu kenan yanzu da muke ji, ka ba da labarin irin waɗannan mutanen da suka gane, suka ga shari'a, suka bi tafarkinta, amma suka zame, shaiɗan ya ribaci zuciyarsu. Mun fahimta? Haka nan Allah ya ce wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Kar ku zama kamar matar da tun da garin Allah ya waye ta zo da mazarinta da makaɗinta, tana ta saƙa, tana ta saƙa, ta gama kaɗa zare, ta zo ta saƙa tabarma ko abin da take so ta saƙa. Lokacin da almuru ya yi, za ta ɗauko abin da ta saƙa ta siyar don ta ci abinci, ta ciyar da na ƙasa da ita. Sai kawai sai aka ga ta zo ta bawa ko Khadijatu ko Ramlatu, ta zo tana ta warwarewa. Ta warware tabarmar gaba ɗaya, kuma ta zo tana bin zaren na ko na silin zaren, kuma tana warwarewa. Kamar wannan shine misalin wanda ya bi gaskiya, ya ga gaskiya, ya bi tafarkin gaskiyar, amma ya zame. Yasa Allah ya ce fatazilla qadamun ba'da thubutiha. Ku kalli lafazin fatazilla qadamun ba'da thubutiha. A kafa take fa, ta ga gaskiyan, ta dage akan gaskiyar, amma shaidan ya zo ya zamiyar da ita. In ka fahimci wannan karatun, sai ka gane muhimmancin kar ka yadda ka ruɗu da iliminka, kar ka ruɗu da ibadojinka, kar ka ruɗu da ayyukan alkhairinka. Sannan in kana yi, kada ka ɗauka cewa ai kai ka riga ka hau tudun mun tsira. Ka roƙi Allah abin nan dawwama ko tabbatuwa akan wannan tafarki na gaskiyar nan. Yasa daga cikin addu'o'in bayin Allah kullum, abin nan, Allahumma khtim lana bi khair waj'al awaqiba umurina ila khair. Allahumma khtim lana bi khair, ka Allah ka riƙa ka sanya mu ƙarshe ƙarshen abubuwan mu kullum ya kasance alkhairi. To ko a duniyance jama'a, ina kimar ma'aikacin da ya shekara 35 yana aiki, ya gama building record ɗinsa da kariyarsa, sai da ya zo shekara ta 34 sai aka kama shi da almundahana, sai aka kore shi, ba pension, ba gratuity. Ai an faɗi. To wannan fa misalin duniya kenan. To abin da ya fi komai firgitar da zuciya, ka gama gina duniyar ayyukan alkhairin, mutum ya je gaban Allah wayan babu. Me dalili? Saboda an yi ba dan Allah ba. Me dalili? Saboda an nemi yabon mai yabo. Me dalili? Saboda ka yi gulman wani rana kaza, ka cutar da wani ran kaza, ka danna dukiyan shi ran kaza. Sai a zo a ce to a ɗauki ladan wani, a ɗauki ladan, ai ta biya, ai ta biya, ai ta biya, ai ta biya. Yasa babu wanda bai gama fahimtar rayuwa ba kamar mai cutar da mutane. Saboda kai tsaye investment yake musu, yana musu tattali ne, yana cutar da su akan abu mai datti wanda dama barin shi za su yi, yana musu tanadin abin da suka fi buƙata a gaban Allah. Allah ya samu dace. Sai ce allati yubashshiru biha as-sadiq al-masduq alayhi salawatullahi ta'ala wa salamu. Wannan babbar ganima wacce manzon rahama sallallahu ya dan lasa mana gardinta da bushara, aka ba mu stata akanta, ma'ana ku fara taba wannan. Yaushe? Lokacin da manzon rahama sallallahu ya ba mu labarin irin alkhairai da falalar da waɗanda suka siffanta da waɗannan siffofin za su samu kansu a ciki a gaban Allah a ranar tashin kiyama.
Malam ya ce li yakuna bi fadlillahi ta'ala mimman akhbara anhum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, domin wanda ya siffanta da wannan siffar ya kasance cikin ayari ko tawagar waɗanda manzara masu sana ya ba da labarinsu a hadithinsa da yake cewa ajiba rabbuka li shabbin laysa lahu sabwa. Ubangijinka yayi Alasan barka ga dukkan wani saurayi da wani saurayin da bai da karkatar zuci zuwa ga sabon Allah. Wannan hadithi in za mu lura gashi na sauke lamba a ƙasa, nake cewa akhrajahu Ahmad min hadithi Uqbah bin Amir wal Harith fi al-Musnad wa Abu Ya'la. قال ابن حجر رحمه الله رواه الحارث وأبو يعلى وأحمد بن حنبل ومدار أسانيدهم على ابن لهيعة وهو ضعيف، انظر الإتحاف لابن حجر العسقلاني. وأخرجه ابن مبارك في الزهد من طريق رشدين بن سعد موقوفا عن عقبة بن عامر. قلت نيكي نمي مغانا ني طالبنا ورشدين بن سعد هذا ضعيف كما صرح بذلك جمع من النقاد كأبي زرعة وابن معين وغيرهما، انظر ميزان الاعتدال للذهبي. Zuwa nan takhriji ne na wannan hadithin wanda al-Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad ɗinsa daga hadithin Uqbah bin Amir, hadisi na 17,371, da Al-Harith, al-Imam Al-Harith a cikin Musnad ɗinsa hadisi na 1099, da Abu Ya'la wanda ake ta rawahu Abu Ya'la. Ko kuna tuno da wani littafi kuke tuno? Wanda yake yawanci 'yan bana bakwai ne. Ba kwa tuno da Majma al-Bahrain? Ba ka nan lokacin ko shekara tana. Su malam ne suka koyar da mu, Allah saka da alkhairi. Majma'ul Bahrain su suka koyar da mu. Malam sa kana tunowa ko? Yawa, Majma'ul Bahrain. A ina? A layin Jibga. Masallacin layin Jibga. A cikin mata akwai wanda kila suke tunowa. Masallacin layin Jibga, a nan muka yi wannan littafin na Majma'al Bahrain. A nan muka kai juzu'u amma bana mantawa. Wani ikon Allah, har tambayoyin da aka yi mana a jarabawa a lokacin ina tunowa da wasu. Duk lokacin da na karanta faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, in taliqu ila dhillin dhi thalathi shu'ab la dhalilin, sai na tuno da ajin layin Jibgan nan. Saboda a lokacin an mana tambaya aka ce in taliqu, sai aka ce akmilil aya, ka cike aya. Duk sanda zan karanta ko na ji ana karantawa sai na tuno. Allah ya saka malamanmu da alkhairi. Su Malam Muhammadu Thani, Malam Musa, Malam Abdullahi, da su Malam Sabi da sauran malamai, Malam Ɗanladi, Allah ya saka masa da alkhairi, da su Malam Sabo, kuna tunowa da shi ko? Allah ya ji kansa Malam Sabo Fari, Allah ya haskaka makwancinsa. Su Malam ka juye ko ki juye. Allah ya musu gafara. So a taƙaice, Abu Ya'la yana da Musnad wanda yake littafi ne mai tsadar gaske a babin takhrijin hadithai. Musnad na al-Imam Abu Ya'la, wanda hadithansa shi ma sun kai 7,000 da wani abu, Musnad na Abu Ya'la. Kuma a ilimin hadisi ana amfani da shi ta ɓangarori da yawa wajen takhrijin hadisai, wajen tabbatar da suhba ga sahabi, saboda akwai hadisai da yawa a ciki waɗanda ba su zo a cikin al-kutubu sitta ba, har ma da ingantattu. To idan a cikin isnadan da ke cikin Musnadu Abi Ya'la ka samu wani sunan ɗaya daga cikin marwaita Ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu, kaga tabbas sahabi ne kenan. To sai a yi amfani da wannan cin hanyoyin da ake tabbatar da suhba da sauran dai abubuwan da malamai suke yi a babin ilimin hadithi wanda ba nan ba ne wajen ambatansu. Allah ya saka musu da alkhairi. To a taƙaice, a cikin isnadin wannan hadithi akwai Ibn Lahi'a, wanda kamar yadda malaman hadisi ko malaman naƙadin mazajen isnadi, rijal kenan, suke siffanta shi da rauni. To amma dai a taƙaice, a ƙarshen magana sai nake cewa hadha wa qad kana Shaykh al-Albani rahimahullah min al-mudha'ifin li hadha al-hadith, thumma taraja'a an dhalika wa hakama bi husnihi. Sheikh Muhammad Nasir bin Albani da a farkon ra'ayinsa ya tafi akan raunata wannan hadisin, amma daga baya sai ya zo ya hassana shi. Wa daraja ala hadha al-minwal al-Sheikh Shu'aib al-Arnaut da wasu daga cikin malaman hadisi na wannan zamani. A taƙaice dai, wannan hadisi yana ƙara tabbatar da abin da hadisin Abu Huraira, wanda yake muttafaq alaihi ne, ya ambata na shabun nasha'a fi ibadatillah. To abu na ƙarshe da za mu rufe da shi, ana nuna lokaci yayi, amma bai kamata mu rufe karatun na yau ba mu ambata ba, shine siffar al'ajab da aka ambata a wannan hadithi na ajiba rabbuka li shabbin laysa lahu sabwa. Wannan kalmar tana da ma'anoni da yawa. Al'ajab, mamaki. Al'ajab, sha'awar abu da kallon shi da gani na martabawa da daraja. Shi yasa in kuka lura, ginin kalmar da ainun da jimun da ba'un wani turke ne na kalmomi da ake jujjuyawa. In aka juyo wata kalmar, sai ka ji ana magana akan abin da ya burge ka, yu'jibu ne. Ai me asalin harfan da aka gina kalmar yu'jibu ne akai? Ainun da jimun da ba'un. Yana burge ni, yana bani sha'awa. Eh? Amma in aka faɗi wata kalmar sai a ce at-ta'ajjub. To kalmar ta'ajjub me ya tirkanta? Ainun da jimun da ba'un. To kalmar al-i'jab fa, al-i'jab ainun da jimun da ba'un, amma kalmar i'jab tana ɗaukar ma'ana biyu: ka burge wani ko kuma ka ruɗu, ka sanya rigan ƙasaita da nuna isa. Yanzu duka ainun da jimun da ba'un ne muke ta juyawa a samu wannan kalmar. Saboda haka in ka fahimci wannan, sai ka gane cewa kalmar ba ma'ana ɗaya take ɗauka ba. Kai tsaye ka ce ajiba ajiba rabbuka, ka ce to ya za a danganta mamaki ga Allah subhanahu wa ta'ala? Mamaki a haƙƙin ɗan adam yana mamaki ne saboda wani abu da ya bayyana wanda bai ɗauka zai faru ba, ko kuma wani abin da bai san faruwarsa ba, kwatsam sai ya ga ya faru, sai ya mamaki. Amma a haƙƙin Allah, ma'anar tana ɗaukar ɗaya daga cikin abubuwa guda biyu. Ma'anar farko ita ce Allah subhanahu wa ta'ala ya darasta bawa, ya kimanta shi saboda ya yi wani aikin da ire-iren shi ba su cika yinsa ba. Ire-iren shi samari sun fi karkatuwa zuwa saɓon Allah, amma shi sai ya togance ya dawo kan tafarki. To wannan ai abin a yaba masa ne, a kalle shi da ido na musamman. Mun fahimta? Ko kuma ma'ana ta biyu ta zama istihsanu shay, ganin abu ta mahanga mai ban sha'awa, mai siffantuwa da siffa ta darasawa da martaba. Wannan ita ce ma'anar ajiba, sifar al'ajab. In ka ji an faɗe ta a haƙƙin Allah, to abin da ake nufi kenan, ba irin mamaki nawa da naka ko naki ko nasu ba. Abin da ke ƙara tabbatar da wannan, ku tuno da bal ajibtu ko bal ajibta wa yaskharun. Saboda yanayin lokaci, mu sanya wannan ayar Da bal ajibta da sauran makamantansu su zama matashiyarmu sati mai zuwa Allah ya kai mu. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allah ka yarda da ayyukanmu, Allah ka karɓa mana, Allah ka ba mu ladan wannan karatu, ka mana gafara akan kurakuranmu, ka yarda da mu, ka yarda da ayyukanmu, ka ƙara mana albarka a cikin rayuwarmu da lokutanmu da abin da ka sanar da mu, ka ba mu ikon aiki da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.